Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji tun bayan ɗage takunkumai da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yi wa ƙasashen guda huɗu. Sai dai kuma gwamnatin Nijar, Mali, Burkina Faso sun dai bayyana kan cewa ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ba, wato ECOWAS. Kamar da yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa har yanzu dai bai ji daga gare su ba. Haka zalika da kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda shugaban hukumar Hizba, shahararren malamin nan wato Malam Aminu Daurawa, da ya murabus ya ajiye kujeransa, yanzu dai sun shirya da gwamnan jihar Kano, yayin da gwamnan jihar Kano ya roƙe shi. Kai tsaye dai Malam Aminu Daurawa ya amince tare da dawowa bakin aiki. Sai dai kuma Malam Aminu Daurawa ya gargaɗi 'yan tasha da 'yan kwalta da 'yan daudu da sauran masu aikata aikin baɗala a jihar Kano akan cewa ya ba su nan da sati 2 ko kuma su tattara ina su su bar jihar. Haka zalika kuma za ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun dai yi martani akan cewa sun riga da sun fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka kenan, wato ECOWAS CEDEAO. Kuma kazalika sun ce cewa ai su ba 'yan ƙungiya ba ne, don haka menene ƙungiyar take jiran ta ji daga gare su, tunda takunkumai an ɗage kuma sun yi farin ciki, amma maganar dawowa cikin ƙungiya ba za su taɓa dawowa ba, sakamakon sun fuskanci cewa tabbas ƙungiyar mambobin cikin ƙungiyar sun sauka daga kan turbar da aka kafa ƙungiyar a kanta, sun koma dai suna biye ma wasu turawan wasu ƙasashe, yayin da suka ajiye muradu da kuma abubuwan da aka kafa ƙungiyar ECOWAS a kai, suka rikice su koma suna bin wasu abubuwa daban. Shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato Bola Ahmed Tinubu, tun dai bayan da suka bayyana ɗage takunkumai wanda ya kusan kwanaki 11 kenan, ya dai bayyana kan cewa har yanzu dai bai ji daga ƙasashen guda uku ba, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, akan roƙon da aka musu da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, tare kuma da duba wa'adin lokutan da ya kamata su ɗiba domin mai da mulki ga fararen hula a ƙasar ta Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, tare kuma da tsako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin Nijar sun bayyana kan cewa su fa ba 'ya'yan ƙungiya ba ne, don haka ba su da ta cewa, kuma kasalika ba sa ganin cewa za su akwai yiwuwar ganin sun dawo cikin ƙungiyar ECOWAS tunda sun riga da sun fice. Haka zalika dai dubbannin al'umma a Nijar da Mali da Burkina Faso suna goyon bayan akan cewa ba sa ƙaunar ƙasashen guda uku sai za su sake dawowa cikin ƙungiyar ECOWAS, domin duk wanda ya gaba ya yi gaba kenan, na baya sai labari. Domin matuƙar idan suka dawo tabbas za a iya ƙara ƙulla musu wata maƙarƙashiya, tunda dai wannan takunkumai da aka janye ba wai roƙon su aka yi suka janye ba, tunda a da an juma ana roƙon su sun ƙi janyewa, sai da ƙasashen guda uku suka ɗauki matakin ficewa daga cikin ƙungiyar kafin nan suka ga tabbacin ƙungiyar cewa za ta iya tarwatsewa yasa suka ɗage takunkumai. To fa tabbas akwai ta ƙulla-ƙulla da suke yunƙurin ƙullawa. Kuma kazalika me yasa har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu ya ƙi sahalewa a buɗe bodar ƙasar tasa da jamhuriyar Nijar, bayan da kuma shine da kansa ya ɗage ya bayyana ɗage takunkumai da aka kakkaɓa wa ƙasashen? Sai dai kuma har yanzu ita ma Nijar ɗin ta ƙi amincewa da ta buɗe bodar iyakar ƙasar tata da ƙasar ta Benin, wanda dai har yanzu dai akwai takun tsaka mai ƙarfi tsakanin Benin da kuma jamhuriyar Nijar sakamakon ƙin buɗe boda, wanda tun a baya ma dai kafin ECOWAS ta bayyana ɗage takunkumai, ƙasar ta Benin ta yi yunƙurin janye dakarunta a bakin boda domin a ci gaba da hada-hada. Sai dai Nijar da 'yan Nijar suka ce a lambaran ba su yadda ba, domin suna zargin tabbas za a iya shigo da makamai ta ruwa daga yankin Kwatano. Yanzu kuma ECOWAS ɗin ta bayyana ɗage takunkumai, amma kuma har yanzu dai ana samun takun tsaka tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin, yayin da ma yanzu ta kai ta kawo ƙasar ta Benin ta fara cin zarafin 'yan kasuwan Nijar, wanda 'yan ƙasa dama suka ce dama sun san cewa ba fa alkhairi ba ne buɗe bodar Nijar da Benin da suka aminta za su yi, domin idan alkhairi ne ai bai kamata tun yanzu su fara neman ƙasar ta jamhuriyar Nijar faɗa ba. Matuƙar idan sun yi ne don Allah to kamata yi, tunda an san cewa kowace ƙasa ana biyan ta haraji, tunda 'yan kasuwan Nijar an yanka musu haraji sun biya, to kuma menene zai sa a ce cewa harajin da aka yanka musu daban, waɗanda kuma za su biya daban, kuma kazalika ake yunƙurin ƙwace musu kaya da kuma gwanjon kayan su matuƙar idan ba su biya maƙudan miliyon kuɗaɗe sama da miliyan 70 ba.
Idan kuma muka dawo ƙasar ta Najeriya, shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Malam Aminu Daurawa ya bayyana dalilin da ya sa ya dawo kuma zai ci gaba da aiki a matsayinsa na shugaban hukumar Hisbar jihar Kano, bayan da a baya dai ya bayyana akan cewa ya yi murabus. Shugaban hukumar Hisba na jihar Kano Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da cewa ayyukan hukumar Hisba za su ci gaba da gudana kamar yadda aka fara na ganin kauda baɗala da tsarkake jihar Kano daga ɓata gari. Malam Daurawa ya yi wannan bayani ne jim kaɗan bayan sulhu tsakaninsa da gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida. Sheikh Daurawa ya sanar da wani murabus ne a ranar Juma'a bayan kalaman da gwamna Kabiru Yusuf na kalubalantar yadda hukumar Hisba ke gudanar da ayyukanta. Nan take dai malamin ya ji ba zai jure ba, ya ce ya yi murabus. Amma a hirarsa da gidan jaridar BBC bayan janye murabus ɗinsa, shahararren malamin da ya bayyana kan cewa tabbas shaɗan ne ya shiga tsakani. Amma kuma a yanzu dai an kawar da shaɗanin a tsakani, kuma kazalika an fuskanci juna kan manufofin ayyukan hukumar da gwamnan jihar Kano, inda ya ce wannan saɓani tamkar taki ya ƙara wa hukumar Hisba. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta ba su kuɗaɗe tafiyar da ayyukan ci gaba da gyaran tarbiyya a jihar Kano. Abubuwan da aka fara za su ci gaba da yi na tsaftace Kano daga baɗala da gyaran tarbiyya da hukumar Hisba ta ɗauko yi. Haka zalika dai Daurawan ya bayyana akan cewa ya ba wa duk masu baɗala da kuma 'yan daudu da waɗanda ba sa ƙaunar zaman hanyar ci gaban gari, wanda sun tabbatar da cewa ɓata gari ne, an ba su wa'adin sati 2 ko su gyaru su tuba su koma ga Allah ko kuma su yi gudun hijira su bar Kano. In kuma ba haka ba to fa tabbas za su sa kafan wando ɗaya da hukumar Hisba. Girma gwamna ya ce zai samar wa Hisba kayan aiki da ba ta goyon baya akan dukkan ayyukan alkhairin da ake yi. Shehin malamin ya ce gwamnati ba ta karɓi takardar murabus ɗinsa ba, a yanzu kuma sun fahimci juna. Gwamnan ya roƙe ni da na ci gaba da zuwa ofis, ya yi alƙawarin ba mu haɗin kai 100% kuma na dawo bakin aikin shugabancin hukumar Hisba insha Allahu, kamar da Daurawan ya bayyana. Wasu dai na ganin abubuwan da suka faru a baya-bayan nan za su kawo cikas ga ayyukan hukumar Hisba, kuma a matsayin Malam Daurawa na kwamandanta tamkar an sanya masa takunkumai ne. Amma dai kuma Daurawan ya musanta hakan, inda ya ce an ma ƙarfafa hukumar ne, don haka ne ma suka fito da wani sabon tsari na ƙara tsaftace ayyukansu. Malamin ya ce hukumarsa ta ba 'yan daudu da karuwai da duk masu aikata baɗala wa'adin mako 2, wanda yake son su tuba ya zo ya tuba, wanda kuma ba zai iya tuba ba to fa tabbas ya zama dole ya hijira ya bar jihar Kano. Mun samar da wani fom mai suna na tuba da mutum zai cike, za a koya masa sana'a da jari, dan ba ɗan jihar Kano ba ne za a mayar da shi garinsu, wanda kuma bai tuba ba yana ganin zai ci gaba da kare doka to gara ya tattara kayansa ya bar Kano, domin Kano ba ta matattarar baɗala ba ce. Ɗaya daga cikin maganganun da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya shine yadda ma'aikatan Hisba ke gudanar da samame kan masu aikata laifi, ya ce hakan bai dace ba, ana ɗibar su kamar awaki da rarraka su da gora. Kwamandan Hisba ya ce za ta ci gaba da inganta ayyukanta ta hanyar ɗaukar matakan baiwa ma'aikatan su horo, inda ya ce ma'aikatan gwamnati ana samun kurakurai, tare da ba da misali da kuskuren rundunar sojan Najeriya ta hanyar jefa bom kan masu maulidi a garin Tudun Biri na jihar Kaduna da ya haddasa mutuwar mutane da dama da kuma jikkatan mutane da dama. Tabbas dai Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana kan cewa tabbas za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnan jihar Kano domin kauda badala a jihar Kano.